Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. A labaran namu na yau za ku ji cewa a Najeriya, yadda aka tsinci Hamdiyya a dajin Zamfara bayan ɓacewarta a Sokoto. Haka zalika za ku ji cewa gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya zargi 'yan siyasa da wasu manyan jami'an tsaro domin hana ci gaban kawo ƙarshen zaman lafiya a yankin. Waɗannan da ma wasu labaran suna nan zuwa muku a cikin shirin namu na yau. Yanzu kuma ga cikakkun labaran.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tasharmu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo.
Makusanta matashiyar nan da ta yi suna bayan jan hankalin gwamnatin jihar Sokoto kan matsalar tsaro ta tabbatar wa BBC cewa an tsince ta ne a wani daji na jihar Zamfara bayan ɓatan dabon da ta yi. Tun a ranar Talata ne aka bayar da rahoton ɓatar Hamdiyya Sidi Sharif bayan fitarta domin zuwa kasuwa, lamarin da ya sanya ta kasa bayyana a zaman kotun shari'ar da ake mata a ranar Laraba a Sokoto. Sai dai a watannin baya ne dai gwamnatin jihar Sokoton ta shigar da matashiyar ƙara a gaban kotu bisa zarginta da aikata laifukan tunzura tayar da zaune tsaye, shari'ar da har yanzu ake gudanar da ita. A tattaunawarsa da BBC, lauyan da ke kare Hamdiyya, Abba Hikima, ya ce yanzu haka tana wani asibiti da ke ƙaramar hukumar Bakura a jihar Zamfara cikin mawuyacin yanayi. To sai dai ya ce wasu mutane ne sanye da kayan 'yan sanda suka kama ta, inda suka sa ta a mota a garin Sokoto. Daga nan suka kai ta wani gida a cikin Sokoto inda suka azabtar da ita kaɗan kuma suka yi mata allurar barci. Bayan yi mata allurar ba ta sake ganin kanta ba sai a tsakiyar wani dajin da ke jihar Zamfara, inda ɓarayi ke kama mutane, kamar yadda lauyan nata ya shaidawa BBC. Sai dai Abba Hikima ya ce kawo yanzu matashiyar na samun kulawar likitoci da jami'an tsaro a jihar Zamfara. Sai dai ya ce tana cikin mawuyacin hali. Ban ganta ba, amma na samu na yi magana da ita ta waya, kuma bisa ga maganganunta za ka fahimci cewa tana cikin damuwa sosai, duk da alamu tana cikin ciwo, inji shi. Haka zalika za ku ji cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci gwamnati ta ceto 'yan ƙasarta da ke maƙale a Saudiyya. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta ceto 'yan ƙasar da ke maƙale a Saudiyya sakamakon sababbin sauye-sauyen dokokin ayyukan ƙwadago da hukumar Saudiyya suka bijiro da su. Haka zalika ɗan majalisar wakilai daga jihar Kano, Honorable Muhammad Bello Shehu ne ya gabatar da ƙudurin yayin zaman majalisa na ranar Laraba. A baya-bayan nan ne dai hukumomin Saudiyya suka bijiro da wasu sauye-sauye kan dokokin da suka shafi ayyukan baƙi a ƙasar, har da daina sabunta takardun izinin aiki a ƙasar ga wasu mutane. Honorable Muhammad Shehu ya ce sauye-sauyen sun tilastawa 'yan Najeriya da dama da ke zaune a Saudiyya rasa ayyukan yi. To sai dai yayin da wasu ke fuskantar tsadar kuɗin sabunta takardunsu, ɓangaren zartarwa ta hannun ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen waje ba su tuntuɓi hukumomin Saudiyya kan wannan batu ba da nufin samarwa 'yan ƙasar sauƙi ko yin wani shiri na kwaso mutane domin maido da su Najeriya, kamar yadda ya bayyana. Sai dai ɗan majalisar ya yi kira ga hukumomin Saudiyya da su sassauta tare da yin la'akari da yadda mutanen ke shan wahala wajen dawowa ƙasa Najeriya. Haka zalika a ɓangare guda kuwa za ku ji cewa gwamnan jihar Sokoto Babagana Umara Zulum zargi 'yan siyasa da manyan jami'an tsaro.
Masana a Najeriya sun fara tsokaci game da kalaman da gwamnan jihar Borno ya yi, cewa akwai hannun wasu daga cikin 'yan siyasa da jami'an tsaron ƙasar wajen tsegunta bayanai da kuma haɗin baki da 'yan ƙungiyar Boko Haram. Masana na ganin ya kamata a riƙa ɗaukar ire-iren wannan zargi da matuƙar muhimmanci, kuma a bi sahunsa har a gano bakin zaren, domin a magance matsalolin tsaro ta hanyar tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro.
Haka zalika, Farfesa Babagana Umara Zulum ya furzar da wannan kakkausan zargi ne a wata hira da aka yi da shi a tashar talabijin ta News Central. An ruwaito gwamnan na cewa, "Ina kuma so in shaida maku cewa a cikin jami'an tsaro da 'yan siyasa da kuma jama'ar gari akwai masu tsegunta bayanai da haɗa baki da 'yan ƙungiyar Boko Haram. Abin da ya kamata mu yi a game da hakan shi ne mu ƙarfafa hanyoyi na bayanan sirri kuma a yi maganin masu aikata hakan ba tare da wani tausayi ba," inji gwamnan. Masana harkokin tsaro irin su Dr. Audu Bulama Bukarti suna ganin wannan zargi da gwamna ya yi irin abin nan ne da akan ce ruwa ba ya tsami banza. Gwamna Zulum dai shi ne gwamnan jihar Borno a yau, kuma da yake masu iya magana sun ce, mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, za ka iya zaton cewa lallai wannan ba yasasshiyar magana ba ce. Lallai gwamnan ya riƙi wata hujja ce mai ƙarfi da take nuna tabbacin abin da ya yi da'awa kafin ya fito ya yi wannan da'awan, musamman ma kuma ganin cewa wannan matsalar da yake magana ƙalubale ne mai matuƙar girma, kuma gwamnan ya kwana da sanin cewa irin wannan da'awa tashi za ta tayar da hankalin mutane, saboda haka ina ganin ba zai iya irin wannan magana ba sai yana da hujja. Saboda haka ina kyautata zaton cewa wani abu shi gwamnan ya gano a cikin su 'yan siyasa da jami'an tsaro da ya yi zargin cewa suna haɗa kai da 'yan ƙungiyar Boko Haram kafin ya fito ya yi wannan magana. Masanin tsaro ya yi amannan zargin da gwamnan na jihar Borno ya yi ba wai shaci-faɗi ba ne. Dr. Bukarti ya yi tsokaci cewa bai kamata wannan zargi mai ƙarfi da gwamnan ya yi ya tsaya a faɗar baki kawai ba. Bakin masana harkar tsaro da dama ya zo ɗaya a kan cewa matakin bankaɗo masu taimakawa ruruwar matsalar tsaro da kuma hukunta su zai taimaka matuƙa ga ƙoƙarin da ake yi na magance matsalar tsaro a Najeriya.
Haka zalika, Kaftin Ibrahim Traore ya bai wa sojojin Najeriya shawara a kan cewa su yi juyin mulki kamar yadda aka gabatar a Ivory Coast na juyin mulkin shugaban ƙasa, kamar yadda yake ganin cewa 'yan Najeriya na fama da matsalolin tsaro a Najeriya.
Ƙasar Burkina Faso ya yi kira ga sojojin Najeriya da su ƙwace mulki a hannun Tinubu. Ya ce abin da ke faruwa a Ivory Coast a Najeriya ya fi dacewa bayan irin halin ƙuncin da siyasa ta jefa al'umma a cikin Najeriya. A juyin mulkin da ya gudana a jiya, Faransa tana goyon bayan shugaban ƙasar wanda a halin yanzu an tabbatar tun shekaran jiya ya gudu yana ƙasar Ghana, inda ya ɓoye bayan da rikici ya yi yawa a ƙasar ta Ivory Coast. Ibrahim Traore a safiyar yau ya ba da shawara ga sojojin Najeriya da su ƙwace mulki hannun Tinubu tunda alamu ba su nuna biyan buƙatunsu ba.
'Yan sanda sun ceto wata tsohuwa 'yar shekara 80 daga hannun masu garkuwa a jihar Jigawa. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta jihar Jigawa ta ce ta ceto wata tsohuwa mai shekara 80 da aka yi garkuwa da ita a gidanta da ke ƙaramar hukumar Minjibir a jihar Kano. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Lawan Adam Shisu Adam ya ce mutanen da suka yi garkuwa da tsohuwar sun ɓoye ta a cikin wani daji na jihar Jigawa. Bayan sun sace tsohuwar, ɓarayin sun tafi da ita wasu dazuka da ke tsakanin ƙananan hukumomin Garki da Sule Tankarkar. Daga nan ne jami'an su tare da haɗin gwiwar 'yan bijilanti na ƙungiyar 'yan bulala suka farwa maharan. Bayan ɗauki ba daɗi kuma suka samu nasarar ceto ta. SP Shisu ya ce jami'an su sun yi nasarar kama wasu manyan 'yan fashin daji biyar da aka jima ana nema ruwa a jallo. Daga ciki akwai wanda ma har yana tsallakawa jamhuriyar Nijar ya kuma aikata laifi a can. Ya ƙara da cewa jami'an su sun ƙwato bindigu ƙirar AK-47 guda biyu da ƙirar GPM da aka fi sani da mai jigida guda ɗaya, sai wayoyin hannu da kuma babura.
Duka nan muka kawo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana, da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.
Ku Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.